Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. A yau ma ga mu dai da bidiyo akan WhatsApp. A yau bidiyon mu zai muku bayanin hanyoyin da za ku bi ku ke yin WhatsApp a cikin sirri ba tare da mutane sun wannan ɗinku ba, ko kuma mutane suna bibiyar ya kuke, yaushe kuka hau WhatsApp, ko kuma daga yaushe ne zuwa yau ba ku hau WhatsApp ba. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda mutane wani lokacin ba san su suke ba. To a yau bidiyon mu zai nuna muku hanyoyin da za ku bi domin ku hana mutane suke kallon me kuke yi a WhatsApp, ko kuma yaya WhatsApp ɗinku yake, tun yaushe ne zuwa yau ba ku hau WhatsApp ba, ko kuma ɗazu kun hau WhatsApp ko ba ku hau ba. A yau bidiyon mu akan abin da zai yi muku bayani kenan. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon.
Amma kafin nan, ina roƙonka, idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, sai da ka danna mai like, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon.
Da farko, idan ka buɗe WhatsApp ɗinka, idan ka shiga cikin WhatsApp chat ɗinka, sai ka taɓa waɗannan ɗigo-ɗigon guda uku na ɓangaren dama daga sama na fuskar WhatsApp ɗinka. Kana taɓawa za su buɗo ma waɗannan rubututtukan, sai ka zo ƙasa inda aka rubuta settings. Gashi nan inda aka rubuta settings, kawai sai ka shiga. Kana shiga zai kawo ka wannan fuskar. Sai ka duba nan inda aka rubuta account mai alamar ɗan key ɗin nan, sai ka taɓa shi. Kana shiga zai kawo ka nan. Duk ba ruwanka da waɗannan, sai ka shiga inda aka rubuta privacy. Kana shiga zai buɗo ma nan. To a nan ne za ka yi duk wasu saite-saite. Yanzu wannan na farkon nan, last seen. Bari in ba ku misalin shi. Shi wannan abu ne wanda misali yanzu kana son mutum ko kuma kana son ya kasance ba ka son mutane suke ganin cewa wannan a ɗazu ya hau WhatsApp, ko kuma minti 10 da suka wuce, ko kuma awa 1 da ta wuce ya hau WhatsApp. Mutane da yawa wannan abun yana damun su, amma kuma ba su san yaya za su saita shi ba. To a nan ake saita shi. Kawai kana shiga za ka iya zaɓar my contact, ma'ana iya waɗanda kake da lambar su za su iya ganin lokacin da kuma lokacin da ka hau WhatsApp da lokacin da ka sauka. Sannan kuma idan ka zaɓi na ƙarshen nan, nobody, kawai babu wanda zai iya ganin cewa a ɗazu ya hau WhatsApp, da ƙarfe kaza da minti kaza ya hau WhatsApp, ko kuma daga ƙarfe kaza da minti kaza ne ya sauka daga WhatsApp. To daga a nan ne ake gane cewa babu wanda zai iya gane cewa da ɗazu ka hau WhatsApp ko kuma awa 1 da ta wuce ka hau WhatsApp. A nan ne za ka saita shi. Na biyu kuma sai profile photo. Profile photo wasu ba sa son mafi yawa, ko kuma sabon mutum idan ya shigo group ɗinsu, ko kuma idan suka haɗu a group yake ganin hoton profile ɗinsu. Idan ka shiga wannan, za ka iya zaɓar iya contacts ɗinka, ma'ana idan kuna group da mutane haka, to za ka yi kuna chatting, mutane da yawa za su ga ba sa ganin hotonka, amma kuma wanda kake da number shi zai iya ganin hotonka in ka zaɓi na biyun nan. Kuna chatting ne a group, wanda kake da number shi a wayarka zai ga hoton profile ɗinka, amma kuma duk wanda baka da hoton shi, baka da lambar shi a wayarka, to ba zai taɓa ganin hotonka ba. Sai iya wanda kake da number sa a cikin wayarka. Sannan za ka iya zaɓar nobody, amma kuma bai kamata ka zaɓi nobody ɗin ba, kawai ka zaɓi wannan na biyun wanda aka rubuta my contacts, ma'ana iya waɗanda kake da number su za su ga hoton da ka sa a profile ɗinka. Amma idan ka zaɓi na ukun nan, ba amfanin shi, gara ma kawai kar ka ɗora hoton tunda babu wanda zai gani. Sai abu na uku, shi kuma about. About abu ne wanda yake bayyana a ƙasan profile ɗinka. Misali, bari in nuna muku.
Zan zaɓi wani, bari in shiga about ɗin shi. Yauwa, idan muka zo nan, bari mu dubo about. Yauwa, kun ga ga about ɗin shi nan, Allah bai yi cuta ba sai da ya yi maganinta. To wannan shine about. To idan ba ka son mutane suke gani, kun ga wannan gashi na ga about ɗin shi. Idan ba na son mutane suke ganin about ɗina, to zan iya kulle shi a can wurin. Ina shiga kawai can settings, nan about, ina shiga zan iya zaɓar iya my contacts, waɗanda nake da number su za su iya gani, ko kuma nobody, kawai in zaɓi babu wanda zai ga about ɗina. To idan babu wanda zai gani, me amfanin shi? Kawai gara in zaɓi my contacts, shi ma kawai iya lambobin da nake da su ne za su ga about ɗina. In kuma ina son kowa ya gani, to kawai sai in zaɓi kawai in bar shi a iya inda yake nan. Sai abu na huɗu yanzu. Abu na huɗu kuma shine fingerprint lock. Fingerprint lock yana da matuƙar amfani a WhatsApp. Idan ka shiga nan disable, za ka gan shi a kulle. Kana kunna shi, idan ka kunna zai, yanzu misali idan ka kunna shi zai ke amfani da fingerprint ɗinka, amma yana buƙatar sai ka saita fingerprint a wayarka. Kana saitawa kawai sai ka zo ka kunna nan. Kana kunnawa, a duk lokacin da ka zo shiga WhatsApp zai nuna ma fingerprint, sai ka sa fingerprint kafin ya buɗe. Wasu suna amfani da app lock, amma kuma app lock yana da hatsari, domin ko mu a wannan channel ɗin mun koya yadda ake buɗe app lock ba tare da ka san security ɗin shi ba. Cikin sauƙi za ka buɗe shi, kuma mun koya yadda ake buɗe shi. Amma wannan da ke ya zo a WhatsApp ɗin kuma cikin WhatsApp ɗin yake, kun ga babu ta yadda za a mutum ya ce zai yi hacking ɗin shi.
To yan uwa, duka duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar dai ku manta da yi mana subscribe, sannan idan bidiyon na ya burge ku sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. Ayan nake cewa wassalamu alaikum.